عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya. Kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Laraba, 15 ga watan Ramadan. Hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana da shekara 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan uku miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar gayan cikin garin Zaria, jihar Maɗaukakin sarki ya hore na wasu hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji gwargwadon iko kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Muna aya ta nawa, Alaramma?
Muna fa'ida na biyar.
Muna kan fa'ida ta biyar a aya ta nawa?
79 da 69 da 70 da 71.
Jamil. Baka ƙara karanta mana ayoyin 168, ai 169 da 70 da 71 dan su zama mana matashiya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Ahsant. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Akai ma'aiki ko kuma duk wanda ya kai a ce mishi yi bari a cikin wannan al'ummar, to da kai ne wannan ake wannan maganar, wannan saƙon naka ne. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ka zaci waɗanda aka kashe su akan tabarkin Allah matattu ne. Bal ahya'un 'inda rabbihim, surayayyu ne a wurin ubangijinsu. Yurzaqun, kuma ana azurta su ana ciyar da su. Farihina bima atahumullahu min fadli, suna yin murna da farin ciki da abin da Allah madaukakin sarki ya ba su na daga falalarsa. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim, sannan suna taya waɗanda ba su riske su ba murna Suna murna da irin halin da waɗanda ba su riske su ba za su riski kansu a nan gaba, ko kuma suna taya su murna Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, kasancewar su ma idan suka mutu a hanyar Allah to ba wani abin da za su ji tsoro kuma ba za su yi bakin ciki ba. Ko kuma suna gaya musu su ba su da jin tsoro abin da za su taras a gabansu a kiyama, kuma ba za su yi bakin ciki ba abin da suka tafi suka bari a baya a nan gidan duniya, wannan Allah zai kula da su. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna yin murna da farin ciki da irin abin da Allah madaukakin sarki ya ba su na wata ni'ima ta musamman daga wurinsa, wa fadlin, da kuma falalar Allah da yayi a gare su, wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, kuma suna yin murna suna farin ciki kasancewar Allah baya tozarta ladan mu'minai. Idan kuma muka karanta wa inna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, Allah ne yake tabbatar da cewa shi baya tozarta ladan mu'minai. Duk wanda ya aiki na gari to Allah madaukakin sarki zai alkinta masa, ya tattala masa wannan aikin, sannan ranar tashin alkiyama ya bashi ladansa. Ban ji gwargwadon abin da Allah ya hore na bayanin malamai game da tafsirin waɗannan ayoyi. Yanzu muna yin dajiya ne da kuma ƙarƙarewa ta hanyar bibiyar abin da malamai suka fitar na ɗimbin fa'idoji da darussa da za a ɗauka a koya, wanda waɗannan ayoyi guda uku suke karantar da al'ummar musulmi. Mun ji darasi ko fa'ida ta farko har zuwa ta huɗu ko? Mecece ma ta huɗun? Eh? Falalar shahidai. Falalar shahidai. An gane jama'a. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce bal ahya'un inda rabbihim, surayayyu ne a wurin ubangijinsu, ya nuna su ɗin a wurin Allah na musamman. Duk kuma wanda ya kasance shi na musamman ne a wurin Allah, to ko shakka babu yana da falala mai tarin yawa. Wannan kuma iya shahidai ne za su samu wannan, koko duk wani mumini da ya mutu yana da shi? Eh? Na'am? Hadda muminai duka? Eh? Nasu daban ne. Shine wannan iya shahidai ne kawai suke da wannan tagomashin. Duk da cewa su ma muminai suna da irin nasu a wurin Allah, amma na shahidai na musamman. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi ya ce ran mumini Allah Maɗaukakin sarki yakan sa shi ya zama wani tsuntsu, sai a rataye shi a bishiya ta gidan aljanna. A nan zai kasance har zuwa lokacin da Allah ya tashi raya bayi. Idan aka tashi yin tashin alkiyama, daga nan inda aka raya ke yi shi, daga nan za a ciro shi, sannan a mayar da shi ga mai shi, ya kuma dawo da rayuwarsa. Sai a yi hisabi ya shiga aljanna ɗin da gangan jikin da ruhin gabaki ɗaya. An gane? Su kuwa shahidai fa, su rayukan nasu ne Allah yake ɗauka sai ya sa a cikin ƙundu, a cikin wasu korayen tsuntsaye a gidan aljanna, masu shawagi da kaiwa da komowa, ba kuma rataye su ake yi a bishiyar gidan aljanna ba. An yi musu masauki na musamman a inuwar al'arshi, masauki na zinare. A nan suke zuwa su zauna su tare. An gane jama'a, suna cin abinci, suna cin ‘ya'yan itatuwa da kayan marmari, suna sha daga kogin gidan aljanna. Ba su da wani ƙaidi, ba a yi musu iyaka ba. Wannan babu mai samun irin wannan sai shahidai. Allah ka azurta mu da shahada. Fa'ida ta shida, fa'ida ta biyar, Jamil. Eh? Fa'ida ta biyar ce za mu tashi ko ta shida? Eh? Na'am?
Haka yake, za mu tashi a ta biyar. To fa'ida ta biyar da za mu tashi a kanta shine wannan ayar, waɗannan ayoyi suna rusa hujjar mai cewa wai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin kabarinsa yana raye ne, rayayye ne shi a cikin kabarinsa. Waɗannan ayoyin sun ƙaryata haka, sun rusa su. An gane cewa yana raye kuma har ana ba shi abinci, Allah yana ciyar da shi, yana azurta shi a cikin kabarinsa, a cikin kabari. An gane jama'a? Suna cewa ai matsayin annabta yana gaba da matsayin shahada, haka ne? To idan har shahidai za a yi musu wannan, to lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine min babi aula. Haka ne, babu wanda yake tantama in dai musulmi ne da ya san abin da yake yi, cewa matsayin annabta ba ma za ka ko haɗa shi ko kusa, ba za ka haɗa shi da matsayin shahada, ko kusa ba za ka haɗa shi da matsayi na annabta ba. Matsayin annabta ya wuce shi nesa ba kusa ba, ye masa shan, ye masa fintinkau. An gane jama'a? Sai dai abin da suke cewa su manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin kabarinsa ne yake raye ake bashi abinci, wannan yana buƙatar shida, yana buƙatar dalili, wanda ba wannan dalilin. Su kansu shahidai da abin da Allah ya ce, ai ba an ce a kabarinsu ne ake ba su abincin ba, a wurin Allah ne. An gane? A wurin Allah ne, gangan jikin yana kabari, amma ruhin fa yana wurin Allah, can Allah ya kai shi aljanna. An gane jama'a? Wannan kenan. Idan suna nufin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a kabarinsa yana yin rayuwa ce, rayuwa irin ta barzahu, to wannan gaskiya ne. Duk wani wanda ya mutu ma yana yin rayuwa irin ta barzahu. An gane? Kowa ma haka yake. Domin wani kabarin yakan zama dausayi ne cikin dausayin aljanna, kuma na kwance a ciki yana shaidawa. Wani kabarin kuma yakan zama rami ne cikin ramukan wuta. Allah ka tsare mu da kaburburan mu da na iyayenmu da ƴan uwanmu. Kuma wallahi na kwance a wannan ramin yana shaida wannan ramin wutan wallahi. An gane? A irin wannan rayuwa ta barzahu. To idan sun ce rayuwar barzahu ne, mu wannan ba ma mai ja a kai. Amma idan suna nufin rayuwa irin rayuwa ta duniya, wanda a cikin rayuwar duniya akwai numfashi, a cikin rayuwar duniya akwai cin abinci, a cikin rayuwar duniya akwai shan abin sha da makamantansu, idan haka suke nufi, a to wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Don wannan wani al'amari ne da ba a faɗan shi haka da molanka. Duk wanda zai faɗa sai dai ya jingina ko ya dogara da dalili na nassi, ko dai ayar Alƙur'ani ko kuma hadisi ingantacce daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma da molanka kawai a labari wani ya zo ya faɗi wannan, a to bai kai ba shi ya faɗi haka, ya kai kanshi inda Allah bai kai shi ba. An gane jama'a? Wanda zai zo kai tsaye ya faɗi wannan, ko ba wanda zai mai jayayya, duk wanda ya mar jayayya ma yana da matsala, imaninsa baya nan. Wane ne kenan? Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi kadai ne yake da wannan lasisin ya faɗi irin wannan maganar, kuma wallahi dole kowa ya yadda.
Amma in ba shi ne ya faɗa ba, duk wanda ya faɗa ko wane ne shi, sai a ce to a ina ka samo? Amma annabi ba a ce mai ina ka samo, dan an san a ina ya samo. Allah ya faɗa a ina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya samo. Ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya tsarkake dukkan maganar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Duk abin da zai faɗa mai tsarki ne, baya faɗan san zuciya. Duk abin da ya faɗa wahayi ne wanda Allah ya saukar masa. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Idan aka ce masu cewa annabi a kabarinsa yana raye irin rayuwa ta duniya, to me yasa aka yi mishi wanka? Eh? Me yasa aka sa shi alkafani? Me yasa aka yi masa sallah? Me yasa aka binne shi? Kai, manzon Allah yana raye aka binne shi? Zai yiwu sahabbai za su yi wannan gigin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, su Aliyu da su Aliyu da su Zaidu, su Abbas, su Jafar suka yi masa wanka. A Jafar baya nan. Aliyu, Abbas, Zaid, a'a, Usama ibn Zaid. An gane? Yana raye suka yi mishi wanka? Zai yiwu jama'a? Ai ba mai yiwuwa ba ne ko? Ba mai yiwuwa ba ne. Kuma suka je da ranshi suka binne shi ko? A hankali ma ba zai ɗauki wannan ba. Saboda haka masu cewa a kabarin shi yana raye rayuwa irin ta duniya, kuma har yana magana, in ya ga dama ma sai ya bayyana maka, ya gaya maka abin da zai gaya maka. Sai a ce to me yasa yake ɓuya? Ya bayyana mana, waye bai bukatan shi a yau? Ha, to ɓuyan na me in dai zai iya fitowa? Kuma wannan bayyanan da yake yi da izinin Allah yake yi ko ba da izinin Allah ba ne? A'a, ku bar su su masu cewa yana bayyana din. Cewa suke yi fa ana ganin shi kiri da muzu a farke ba a bacci ba. To me haka yake nuna? Eh? Yana nan bai mutu ba, bai rasu ba. An gane jama'a? To wannan bayyanar da yake yi da izinin Allah yake bayyana ko a ragin kanshi yake bayyana? Su ba da amsa. In sun ce da izinin Allah Maɗaukakin sarki ne yake bayyana, za ce to a ina ne Allah ya ce zai mishi izini ya bayyana? Dan dai mu addini ba a yin shi haka da molanka. Haka Allah ya koya mana, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. An gane jama'a? In kuma ba da izinin Allah yake bayyana ba, to menene matsayin wannan bayyanan da yake yi? An gane? Jawabi ne guda biyu, ahlahu mamur wa ahlahu ma abarru. Kowanne suka ɗauka a ciki, to me zaƙin yafi komai ɗaci, mai sauƙin ɗacin, mai zaƙin a guda biyun da suka ɗauka wanda zai ɗan fi musu sauƙi, to yafi komai ɗaci. Dan ba wannan dalilin. An gane jama'a? Walakin sahabata radiyallahu anhum wa'adun nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wa dafanuhu hayyan. Ana ce yanzu sahabbai su ne suka bizne annabi sallallahu alaihi wa sallama da rayuwarsa, yana raye suka binne shi kenan. Wala yaruddu ala hada annaha turaddu alaihi ruhu. Kar wani ya ce to ai ana dawo mishi da ran shi a cikin kabarinsa, fayaruddu salama ala man sallama alaihi, ya amsa sallama ga dukkan wanda ya masa sallama. Wannan gaskiya ne? Gaskiya ne? Me yasa kuka ce na'am? Eh, akwai nassi.
Kaji yan gari kun ce na'am da ƙwarin gwiwanku, saboda in aka shaƙe ku kuna da dalili da za ku bayar, kuna da nassi. Haka ake addini jama'a, an gane? Haka ake addini. Ka ce kaza daidai ne, a ce saboda mene? Ka ce ga dalili nassi. Kaza ba daidai ba ne, a ce saboda mene? Ka ce ga nassi. Shikenan. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Hadisi ne ya inganta, al-Imam Abu Dawuda ya ruwaito wannan hadisin a Kitabul Manasik, babu ziyaratil qubur, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Allah yana dawo masa da ransa duk wanda ya masa sallama. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana amsa wannan sallama. An gane? To wannan kar ku ce shi kuke nufi, a wannan daban, wancan daban. Ku kun ce yana raye ne, wannan ko ba a raye yake ba, sai an yi sallama ne sai a dawo masa da ransa ya amsa. Wani zai ce to wace gaba, wani lokaci, wace awa, wani sakan ne ba a ma annabi sallama? Sai mu ce ba mu sani ba. An gane? Kai kuma ka ce a kowane sakan ana wa annabi sallama, da wannan nan shaci faɗi ne. Iya abin da ka sani shi za ka riƙe, kuma iya wanda ka sani ɗin ka riƙe ka tsaya a nan. An gane? Domin wancan rayuwar ta barzakhu ta sha bamban da rayuwa ta duniya, ba irin wanda ake yi ba ne kai ka sani iri da muzu ba ni gishiri in baka manda, ba ita bace. Wancan kawai ana dogara ne akan abin da aka faɗa na nassi, abin da nassi ya tabbatar kawai shi za a karɓa. An gane jama'a? Domin mayar da rai zuwa ga gangan jiki a cikin kabari, to ba fa kamar dawo da rai ne zuwa ga gangan jiki a rayuwar duniya ba. An gane? Akwai bambanci. Na duniya idan yayi bacci ran ake karɓa, amma Allah yana dawo mishi da ran a lokacin da zai farka, in ya farka shikenan. Amma na kabari ran Allah ya karɓa, kuma za a dawo masa da ran. An gane jama'a? Za a dawo masa da ran. To idan an dawo masa da ita, duniya zai dawo? Wa zai gani? Wa zai gan shi? Wa zai wa magana? Kaga da bambanci kenan. Shi yasa shi na cikin kabari, duk da mu mun yi imani cewa ana dawo masa da ransa, amma ko da gigi ba wani a cikinmu da ya taɓa yin tunanin cewa ya kamata wane in za a binne shi a ɗan haɗa shi da guziri na abinci ko ruwan sha. Wa ya taɓa yin wannan? Ba za a waɗanda ai mahaukata ne, daƙiƙai ne, da jahilci suke addini. An gane? To ba mu yadda ana da mishi da rai ba ne a kabarin nashi? Eh? To me yasa ba mu taɓa yin tunanin a ajiye mai abincin da zai ci ba? Mai rai yana rayuwa ba ci ne? A duniya kenan baya rayuwa ba ci. Amma a gidan a lahira fa, a rayuwar barzakhu ta fi kama da rayuwar ciki. An gane jama'a? A lokacin da jariri yake cikin mahaifiyarsa, yana ci ko baya ci? Yana ci. Ta ina? Eh? To ta ina yake fitarwa? Eh? To rayuwar barzakhu zaka ji ni'imar da ake ji, sannan kuma wanda yake da rabon shan azaba zai ji azabar da ake sha wallahi. An gane? Amma ta ina? Kai ba za ka gane ba. Ko buɗe kabarin kai ba abin da za ka gani, yadda aka sa shi a haka za ka gani shi. Amma kuma yadda kake ganin ba haka yake ba, domin an riga an canza rayuwar kawai. An gane? Jiya na buga mana misali da mai bacci, ya mafarki, gashi nan yana bacci, yana mafarki, Yana ganin abin da yake gani. Kai idan ka tsaya a kan shi kana kallon shi, me kake gani a tare da shi? Yana bacci. Amma da gaske yana ganin ko baya gani? Yana jin abin da yake ji a mafarkin nasa ko baya ji? To amma kai da kake tsaye a kan shi, ka gani ko ka ji? Ba ɗaya. To wallahi ka ɗauki irin wannan a matsayin wani samfoti, wani alama na irin rayuwar da ake yi a barzakh. So ba abu ne wanda kai zaka ce wai sai ka ji ka gani kiri da muzu zaka yadda ba. Abin da ake dogaro da shi a wannan shine nassi na Alƙur'ani sarihi ko kuma nassi na hadisi ingantacce kuma sarihi. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dace da fa'ida ta shida. Waɗannan shahidai, waɗannan ayoyi sun tabbatar mana shahidai rayayyu ne a wurin Allah, kuma ana ci da su, ana ba su abinci. Haka ne Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To shi wannan shahidin da ya mutu yana buƙatar irin abin da mutanen duniya suke buƙata na arzikin duniya, sai dai arzikin lahira. Arzikin duniya tarkace ne, hayaniya ne kawai, wasa ne. In aka tsallaka lahira to arzikin duniya ba komai ba ne. An gane jama'a? Baka mamakin yadda zaka ji talakan gidan aljanna shine wanda za a bashi kamar girman duniyar nan a rubanya ta so 10 da komai da komai da ke cikinta. An gane? Da zinare da azurfa da lithium da uranium da californium da kowace tsiya na arziki da ma'adinai masu kawo dala. An gane jama'a? Da duk dalolin da ke duniya, da pounds da euro. Wanne zan fara faɗa, naira ko sefa? Tana gabanmu? Da sefa da riyal da naira, kai da duk wani kuɗi na duniya duka, a ce an tara maka kuma an ninka maka sau 10. To kai ne talaka a gidan aljanna. Dan ka gane wannan arzikin na duniya tarkace ne kawai. Idan mutum ya mutu ya zama ɗan gidan aljanna baya bukatansa, ya wuce da sanin shi, ya girmi ajin wannan. An gane jama'a? Allah ya dace da mu. Haka Allah ya tabbatar ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Fa'ida ta bakwai. Wannan ayar, waɗannan ayoyi sun tabbatar mana waɗanda aka kashe su saboda Allah ba fa matattu ba ne, rayayyu ne. An gani? Domin Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un. Kaga ba matattun ba ne ba kenan, rayayyu ne. Amma wannan rayuwar, walakinna hadhihi alhayata laysat kal hayati dunya, ba kamar rayuwar duniya bace ba, ba irin ta bace. An gane? Bal hiya hayatun barzakhiyya, wata rayuwa ce ta barzakhu suke yi. Mun gane wannan jama'a? Fa'ida ta takwas. Mun gane a waɗannan ayoyin idan irin wannan ta goma shi ya tabbata ga shahidai, to babin tabbatuwarsa ga annabawa mun babi aula, domin su annabawa su ma rayayyu ne a wurin ubangijinsu, suna ma da falala da darajar da shahidai ba su da ita. Ransu a raye yake a wurin Allah, kuma gangan jikinsu da aka binne a ƙasa a tsare yake, a kare yake, ba abin da zai taɓa shi. Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa.
Ba wani ta tsutsa da za ta zo ta ci naman annabi ko da bayan ya rasu ne an binne shi a ƙasa. A yau ɗin nan inda za a je a buɗe kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to za a same shi kamar yadda ya rasu a ran da ya rasu ɗin, ba abin da ya canza, yana nan a haka. Da ƙamshin nan nashi, da haiba da kwarjinin nan nashi, da kyau da komai nashi ɗin nan, wallahi haka za a same shi. An gane jama'a? Amma shahidai fa, shahidai fa, eh, tana cin su, tana cin su. Dan aka je makabartan shuhada Uhud, in aka tona za a ga kasusuwan su kawai za a kwaso, wanda ma suka rage suka yi saura kenan a kasusuwan. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Su annabawa sun bambanta da shahidai, suna gabansu ta fuskacin yadda Allah ya haramta wa ƙasa cin namansu. Su ko shahidai ƙasa tana cin namansu. Wani lokacin kuma wasu daga cikin shahidan sai Allah ya hana ƙasan ta ci namansu saboda karramawa gare su. An gane? Amma wannan ba ƙa'ida ba ce a ce duk wani shahidi ƙasa ba za ta ci namansa ba, ba wannan ƙa'idar. Ƙa'idar tana kan annabawa ne kaɗai. Allah ya sa an gane abin da nake nufi. Allah ya sa mu dace. Fa'ida ta tara, Allah yana da wurinsa, yana da wurinsa kuma yana da waɗanda suke wurinsa. Ba ku gane ba ko? Eh? Eh? Na'am? Na'am? Da Allah ya ce, bal ahya'un inda rabbihim, me inda rabbihim yake nufi? A wurin Ubangijinsu. To Allah yana da wurin kenan, kuma su shahidai ɗin suna wurin. An gane? Wannan kuma wuri ne na musamman na Allah wanda ya dace da isa da buwaya da girma da ƙasaitar Allah. An gane? Ba irin nawa ko naka ba. Ce yaya yau a ina za ka sha ruwa? A ce a wurinka. To kai ka san wurin naka ko? Karka kamanta shi da na Allah. An gane? Kuma aka ce inda, a wurin, to wannan zarf ne. An gane? Zarfun ne, yana iya zama zamani, amma asalinsa makani ne. An gane jama'a? An ce zarf shine wuri ko mazubi, madauki, abin da ke ɗaukar lokaci, abin da yake kunshe da lokaci ko abin da yake kunshe da wuri, shi ake kira zarf. Envelope ɗin kenan da ake saka wuri a ciki ko ake saka lokaci a ciki. An gane jama'a? An gane? Fa'ida ta 10, waɗannan shahidan da suka mutu suna da feelings, suna da shu'ur. An gane? Suna da shu'uri. Shu'uri shine ji irin na jiki. Mun san ji irin na jiki? Eh? A ji irin na jiki ne in an maka abin da kake so sai kai murna, sai kai farin ciki. A ji irin na jiki ne in aka yi maka abin da baka so sai ranka ya ɓaci, sai ka ji haushi. To shahidai suna da irin wannan. A ina za mu gane wannan? Dan Allah ya ce farihina bima atahumullahu min fadlihi. Suna yin murna da farin ciki da abin da Allah madaukakin sarki ya ba su na falalarsa, na daga falalarsa, na jinsin falalarsa. An gane jama'a? Fa'ida ta 12, ta Ta 12 kenan ko? To, fa'ida ta 11 kenan yanzu za mu je ko? Ta 11 da Allah ya ce fari'ina bima atahumullahu min fadlihi, wannan yana nuna wannan ladan da waɗannan shahidai suke samu, to lada ne mai girma, yana da girma, yana da yawa. An gane jama'a? A ina muka gane haka? Domin shi ladan daga wurin Allah ne, kuma aka ce abu daga wurin babba ne, kyauta daga wurin babba za a kawo maka, kai ka san babbar kyauta ce ko? A kira waya a ce shugaban ƙasa ya ba da saƙo a kawo maka, da aka zo sai ka ga ₦10,000 a envelope, me za ka ce? Eh? Eh? Aka ce ƙarya ne, ba shugaban ƙasa ba ne. Ina laifin dala 10,000? Wannan sai a karɓa da haƙuri ko? Na'am? Na'am? Ka ce me? Shugaban ƙasa? Wai, shugaban ƙasa fa? Ku yi haƙuri, ba wai gwamna ba, ba wani minista ba. Eh? A ya danganta. Ya danganta da wanda za a ba. Eh? A wani kenan. A to, sai ai exception ne. Shugaban ƙasan da yake kyautan dubu nama. Eh. Eh. Ai exception ne shi. Eh, a ni ne yanzu nake magana. Mu daina kallon na da da suka wuce. Kuma a na da ɗin ma ai ba a samu mai tsantseni da taka tsantsan da kuɗi kamar shi ba. Haka ake cewa kaf shugaban ƙasa da aka yi a Najeriya ba a samu mai taka tsantsan da kuɗi kamar shi ba. Daga shi sai Umaru Musa. Bambancinsu da Umaru Musa, shi Umaru Musa ya fanta ma mutane, ya taimake su da yawa, ya buɗa wa mutane sun yi arziki. An gane jama'a, bambancinsu kenan. Shi kuma Baba Buhari mai tsoron Allah ne. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dariya ba kuke yi. Bai kama ba? To ya kama. Tsakani da Allah, abin da ya kamata mu kyautata masa zato kenan. Me taka tsantsan ne. Na'am? To Allah ya yafe masa, amin. Amma mu fassara shi a haka, a mai taka tsantsan. Amin. Wato ba ku yarda mai taka tsantsan ba ne. Raddi fa suke min wai Allah ya yafe masa. Na'am? Amin, amin ya Allah. To, idan shugaban ƙasa ne aka ce zai aiko maka da saƙo, kai ka san babban saƙo ne. To wannan saƙon fa daga Allah ne, kuma sai da ya shelanta zai bayar. Kai, ya saƙon zai zama? Eh? A nan babban saƙo ne jama'a. Haka Allah ya ce min fadlihi, zai bayar ne daga cikin falalarsa. Kuma an ce alfadlu shine ziyada ko? To irin abin da Allah zai bayar din yana da yawa ga shahidai. Wannan gabar a ayat tana nuna mana haka. Fa'ida ta 12, wannan ayar, waɗannan ayoyi suna nuna mana falalar Allah, dukkan falala da ake ji da gani, falala ta gidan duniya da falala ta lahira, dukkansu na Allah ne. An gane? Domin Allah ya ce bima atahumullahu min fadlihi. An gane? Kamar yadda Allah yake da falala da yake badawa a gidan duniya, to haka kuma yana da falala da yake bayarwa a gidan lahira.
Daga cikin misalan falalan Allah na gidan duniya, Allah ya gaya mana ya ce, walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Kaga wannan dalili ne da ke nuna Allah yana da falala a gidan duniya ma da yake badawa. Da su ɗin waɗannan munafukai sun yarda da irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, sun yarda da kason da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya musu, suka riƙa cewa ai mu Allah ya wadatar da mu, Allah ya ishe mu, in ba mu samu da yawa a yau ba, to watan wata rana Allah zai ba mu daga falalarsa. Ko manzon Allah da ya rabo a yau shi zai raba falalan ya kawo mana namu mai tarin yawa. Mu muna nan muna kwaɗayinmu, muna miƙa kwaɗayinmu ga Allah ne. Kaga kenan a gidan duniya ma Allah yana ba da falala. An gane jama'a? Fa hada fadlun dunyawi, wannan falala ce ta gidan duniya. Falala ta gidan lahira kuma, farihina bima atahumullahu min fadlihi, wanda ai ba a duniya ba ne, bayan sun yi shahada ne. An gane jama'a? Fa'ida ta 13, anna haula'i shuhada yastabshirun. Waɗannan shahidai bayan sun mutu to suna yin farin ciki, suna yin murna, murna wacce har ma ana ganin tasiri da alamar ta ta bayyana a fuskar mai ita. Shine istibshari din ai. An gane jama'a? Su suna yi, sannan kuma suna yi wa wasu albishir da su ji daɗi, su yi murna, su tabbata akan tafarkin Allah, su bi hanyar shahada da jihadi. In suka mutu ba su da damuwa. An gane jama'a? Sashin su neman sashi murna, sashin su yana taya juna san barka, sannan kuma suna yi wa waɗanda suke bayan su, muminai da ba su riga sun mutu sun yi shahada ba tukuna. Fa'ida ta 14, shahidan nan ko shakka babu su ba su da wata damuwa. Damuwa ɗayan biyu ne, ko dai ya zama tsoron abin da za a haɗu da shi a gaba, ko kuma baƙin cikin abin da aka baro a baya aka wuce ya kubce maka. An gane? To Allah Maɗaukakin sarki ya yaye musu wannan damuwan duka. Yace wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim, mene? Allah khawfun alaihim. Abinda za su tunkara a gaban su a gidan lahira, kar su damu, ba kes. Wala hum yahzanun. Abinda za su tafi su bari a gidan duniya ba za su tozarta ba. Allah ba zai nuna musu abin da zai sa su bakin ciki game da abin da suka bari a duniya ba. An gane jama'a? A nan wurin Malam Usaimin yayi wata magana mai kyau mai tsada. Yace amma kaunuhum la khawfun alaihim fil mustaqbal, kasancewan su a abin da zai faru a nan gaba a lahira ba su da tsoro, fali'annahum qad ahallahumullahu aljannati, domin Allah ya saka su a gidan aljanna. Wal jannatu man yadkhuluha yan'amu fala yab'as. Duk wanda ya shiga aljanna ni'ima ce, ba damuwa. Fali'annahum qad ahallahumullahu aljannati wa yasihu fala yasqam. Wanda duk ya shiga gidan aljanna lafiya ce zallanta, ba ciwo, kowane irin ciwo babu. Kai, masha Allah, amin. Yace wa yahya fala yamut, kuma rayuwa ce zallanta, ba sauran mutuwa. Wa fiha minan na'imi ma la aynun ra'at, kuma irin ni'imar da ke gidan aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba. Wala udhunun sami'at, a kayan ni'ima na gidan aljanna akwai abin da kunni bai taba jin labarin shi ba. An gane jama'a? Wala khatara ala qalbi bashar, akwai abin da zuciyar wani dan adam bata taba tunaninsa ya faɗo mata a rai ba. Yace wa ahlul jannati fil akhirati hum ahlul jannati fid dunya.
To kaji, ‘yan gidan aljanna, wannan ne gaba mai tsadar wanda da yawa ba a ji wannan kalmar ba, ko ba a saba jinta ba. ‘Yan gidan aljanna a lahira, to su ne ‘yan gidan aljanna a duniya. ‘Yan aljanna a lahira su ne ‘yan aljanna a duniya. An gane? An gane? Na'am? Ba a gane ba? To, ai malam zai ƙara haske da bayani. Ya ce, wali haza, saboda haka ne, la tajidu an ahadan an'ama balan, ba za ka taɓa samun wanda yake da kwanciyar hankali wa asarra halan, yake cikin rayuwa ta farin ciki, minal mu'mini, sama da mumini ba. An gani? Wanda ya fi kwanciyar hankali, ya fi natsuwa da murna da farin ciki, jin daɗinsa a rayuwa, ba abin da ya dame shi. Ko da kai kana kallon shi yana rayuwa a wahale, to kai ne a wahalan. In ya fi ka tsoron Allah, to ya fi ka jin daɗi. Dan jin daɗi yana zuci ne, ba wai yana abin da kake ci ba, ko abin da kake tarawa na dukiya ba, ba wai yana irin kamfanoni da kake da su ba ne ba, ba wai yana irin taron mulki da sarauta da Allah ya baka ba ne ba, ba yana cikin irin gidajen da kake da su ba, irin manya-manyan motoci da rigunan sawa da kuɗin kashewa da iyalai da kake da su. Wallahi kwanciyar hankali da jin daɗi ba a nan yake ba. An gane jama'a? Wani yana da wannan ɗin duka, amma ya fi kowa tashin hankali. Wanda ya fi kowa samun wannan kwanciyar hankalin da murna da farin ciki shine mumini. Iya imaninka, iya kwanciyar hankalinka. Iya imaninka, iya farin cikinka da rayuwa. Wai an gane jama'a? Jami'i. Malam ya ce, in u'tiya shakar, kaji mumini, shi mumini fa shine kadai wanda in aka bashi godewa yake yi, ba kuma takawa yake yi dage zuwa na gaba ba. Sai abin da aka bashi yanzu sai ya gode. An gane jama'a? Wa in butuliya sabar, mumini shi kadai ne wanda in aka jarabce shi sai yayi haƙuri da wannan jarabawar da Allah ya yi masa. Ya san ba za ta tafi a banza ba, ya san inna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Wa in aznaba astaghfar, mumini shine wanda in yayi zunubi sai ya nemi gafarar Allah. Wa da'iman ma Allah azza wa jalla fi hukmihi al-kauni, kuma a koda yaushe mumini shine wanda yake tare da Allah a hukuncin Allah na kaddara. Wa fi hukmihi shar'i, kuma shine wanda yake tare da Allah a hukuncin Allah na shari'a. Radin bi qada'illahi, ya yarda da hukuncin Allah na kaddara. Walidhalika qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, saboda haka ne annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ajaban li amri al-mu'min, abin ban sha'awa da ban mamaki ga al'amarin mumini, inna amrahu kullahu lahu khair. Kai, al'amarin mumini, duk abin da ya samu mumini a rayuwa shi alkhairi ne a wurinsa. In asabathu darra'u sabara fa kana khairan la. Idan cuta ce ta same shi sai ya haƙuri, sai wannan cutar da ta same shi ta rikide ta zama mishi alheri. Wa in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan la. Idan kuma abin farin ciki ne ya same shi, karuwa, sai ya gode wa Allah, sai wannan karuwan ya rikide ya zama mishi lada, alheri daga wurin Allah. Yace wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Ba wanda yake da irin wannan damar da komai ya taba ya zama alheri sai mumini. An gane jama'a?
Malam Usaimin ya ce wasu daga cikin malamai suka ce da Allah madaukakin sarki ya faɗa a aya ta 56 a suratul Dukhan, la yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqahum azabal jahim. Su ɗan gidan aljanna ba za su ɗanɗana mutuwa a gidan aljanna ba, sai dai mutuwar farko ɗin nan ita kaɗai suka yi. An gane? To me yasa aka kawo mutuwar farko bayan an riga an wuce wurin? Ayin an shiga aljanna har kuma a tuna da mutuwar da aka yi a duniya? To me yasa Allah ya kawo? Me yasa? Suka ce domin babu wani abin da za a kira ma 'yan gidan aljanna na ƙarshe sai wanda suka taɓa yi a baya, wanda za a ce da fa kun taɓa mutuwa, wanda yanzu kuma ba sauran mutuwar, sai ya ƙara musu mene? Jin daɗi da ni'ima da farin ciki. An gane jama'a? Domin fali annahu mustakmalu amalan, domin sun gama cika aikinsu gaba ɗaya. Min afdalil a'mali, daga cikin mafi falalar ayyuka, wannan aikin shine aikin jihadi dan taimako da ɗaukaka addinin Allah. Bari mu je gaba a gurguje. Waɗannan shahidai, fa'ida ta 15, waɗannan shahidai suna kuma ƙara yin murna da farin ciki a karo na biyu. Haka ne? Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin. Wannan yastabshiruna na biyu shine yastabshiruna na farko? Eh, ba shine na farko ba. Na farko suna yin murna ne saboda wanda za su mutu su zo ba za su wahala ba, ko ba su da bakin ciki. Na biyu suna yin murna ne saboda irin ni'ima da falala da Allah ya ba su su din. An gane jama'a? Fa'ida ta 16. Kaji yan gidan aljanna da adalci, insafi, suka ɗauki ni'imar suka jingina ta ga mai ita. An gane? Haka Allah ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah, sai suka jingina ni'imar zuwa ga mai ita shine Allah. Daga Allah, Allah ne ya ba mu wannan ni'imar, muna gode masa. Amma ba ɗan duniya ba, sai kai ƙoƙari na yi, eh, hana ido na bacci na yi. Kai, an ga maka akwai wanda ba wanda ya fi ka hana ido bacci? In kai kwata ɗaya ne kai ba kai bacci ba ka samu, wani yayi wata ɗaya bai baccin ba kuma bai samu ba. An gane? So duk wata dama da ka gani a hannunka kawai ka gode ma Allah, Allah daga falalansa ne ya baka. An gane? Amma akwai wanda ya fi ka duk ƙoƙarin da kai kake ganin kayi, amma wallahi Allah bai bashi yadda ya baka ba. An gane jama'a? Allah ya dace da mu. Wannan kuma yana nuna mana halin mutanen kirki, kullum suna mayar da ni'ima zuwa ga mai ita, falala zuwa ga mai ita. An gane? Fa'ida ta 17, wannan ayar mun gano girman irin ni'imar da aka baiwa in gidan waɗannan shahidai, domin Allah ya jingina ni'imar zuwa ga kansa, kuma wannan yana nuna cewa lallai babba ne, inda Allah ya jingina ni'imar zuwa ga shi, shi yafi kowa da komai girma, to ni'imar ma mai girma ce da ba a iya hararo ta sai dai wanda ta sama kawai ya ganta. An gane? Fa'ida ta 18, waɗannan ayoyi sun tabbatar mana da cewa su muminai su kwantar da hankalinsu, Allah ba zai tozarta aikinsu ba. An gane jama'a? Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Wannan kuma zai ƙara wa muminai karsashi da ƙwarin gwiwa wurin baza capacity wurin yin aikin da'a, ba wai wurin neman duniya da tara ta da nuna ana da ita ba. Ka san yanzu a duniyance wai baza capacity shine a nuna yadda ake neman duniya kuma aka same ta, a nuna ana da ita. Ayya ayya, kai mai hankali ka baza capacity ka wurin neman lahira, ka nuna da gaske aljannan kake nema. An gane jama'a? Allah ya datar da mu.
Fa'ida ta 19, waɗannan ayoyi sun tabbatar da adalcin Allah. Allah ba zai yi zalunci ba, baya zalunci kuma ba zai yi ba. A ina za mu gane wannan? Yawwa, wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minina. Muna karatu ɗazu a tafsirin safe na mata, sai muna suratul hajji ne muka zo wal muqimis salati, da ake maganan tsayi da sallah. To ina yi wa iyaye mata bayani da kuma jan kunni da gargaɗi da wa'azi, irin sallar da suke yi su bari, ba sallah bace. Na ce wannan sallah da ake kira ‘yar faki, suka amsa ba yawa sai lada. Na ce ƙarya ne, ba yawa ba lada. Na ce yanzu kuna son ku ce Allah azzalumi ne? Wani ya ta karkare, yana son ya huta, yana son ya ji daɗi, yana son ya bacci, yana son ya zauna, yana son ya kwanta, yana son ya je yawo, amma ya haƙura da wannan ya tsaya ya sallah yadda Allah ya ce a yi, ya yi magaribansa a natse, ya yi isharsa a natse, ya yi tarawihinsa a natse, ya haɗa da isha da tarawihi, ya yi su a awa ɗaya misali, awa ɗaya. Eh? Na'am? Shaf shaf kenan awa ɗaya ko? Awa ɗaya ai ba laifi. Awa ɗaya ba laifi. Shi kuma wannan ya haɗa da isha'in da tarawihin duka ya make su a minti 10. Ko ba a yi ne? Eh? Sai in ba ku adireshin inda za ku je ku gani ana yi a ƙaura. Abdulsamad, ka san wurin? Eh? Malam Abdullahi, ka sani? Eh? An yi an gama da isan da tarawihin. Malam, a cikin yake sallah? To yanzu dan Allah da wannan duka sai Allah ya ɗauke su ya ba su lada ɗaya? Kai kanka wanda ka yi ɗin a gurgujen, kai kana ganin amma wancan adalcin aka baka yanda aka bashi yanda aka baka? An gane? Ya haƙuri, ba lokacin tambaya ba ne yanzu. A ni ne nike tambaya, idan an gama karatu sai a tambaye ni. Ka gane? A to bare mu zo, za mu zo kan shi, ya haƙuri. Ni idan na tambaya ne sai a ban ansa. Amma ina karatu wani ya min tambaya ko ya sako maganan shi, to maganan da nake kai akan ɗauke min ita, sai in manta. An gane jama'a? Me haƙuri, mun kusa zuwa ƙarshen sai a tambayar, duk da na ga lokacin sai a hankali. Ta tafi da ladan da a ba wannan, a ba wannan duka iri ɗaya. Kai kanka in aka yaka sai kaga anya ko Allah da ya ce mai adalci ne, adalcin aka yi kuwa? Kai ko a duniya ne aka sa ku aiki, kai naka shaf shaf, wannan yayi shi a tsaftace, a ingance, a alkince yadda ya kamata, ya ƙure yayi, aka zo aka biya kula da iri ɗaya, za ka yi mashi gwalo ko ba za ka yi ba? Ka ce maganinka kenan, komai ka ce sai an yi shi yadda ya kamata, to ga abin da ka samu, ko ba haka ba? To a duniya ma kenan, bare an je Allah, Allah baya zalunci. Komai Allah yana aje shi ne a inda ya dace da shi. An gane jama'a? Kuma wannan fa'idar mu ta ƙarshe ta 20, wannan ƙarshen ayar yana nuna mana falalar imani, domin waɗanda Allah ya yi alƙawarin ba zai tozarta aikinsu ba, ba zai lalata ladan abin da suka yi ba, su ne muminai. Kaga imani yana da tsada kenan. An gane jama'a? Kuma shine sanadi da dalili na samun duk abin da ake iya samu na lada. Ya nuna in an rasa shi to ba wani ladan da za a samu a wurin Allah kenan.
Allah ka inganta mana imaninmu. To sai mu kwana nan insha Allah. Dan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe insha Allahu, sai mu tashi daga aya ta 172 a wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Amin. Malam, kai kadai zan baka dama ka ce wani abu sai mu rufe. Eh.
Ana suna cewa wani da ake cewa an duba zuciyar liman ba da ke ba shi, sai a duba na mamu, kuma a ƙarshe aka samu duka masallaci babu, sai a karɓi sallar sai dan albarkacin taruwa da
Wannan hadisi ne.
Ko da sallar da ba albarkar taruwa da suke
A'a, sallar da su ba su gane ba ne. Ai ina so in fara tun da ka faɗa, ni kuma sai in yi amsa ko? Abinda irin sallar da ake ma wannan ita ce wacce ta cika dukkan sharuɗanta, amma abinda aka nema aka rasa shine khushu'i a cikin sallar. Amma irin wannan irfakin ba a cika ruku'u, ba a cika sujada, karatun baka jin me ake cewa. To ce irin sallah ce wannan? Daidai take da sallar musi'u salatihi, wanda ya zo annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana zaune a masallaci, ya koma gefen masallacin ya yi sallar nafila raka'a biyu, ya zo ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya amsa masa sallama, ya ce irje fa salli fa innaka lam tusalli. Ya ce koma kai sallah dan ba sallah kai ba. Ya koma ya sake yin irin wannan, ya dawo yayi sallama, annabi ya amsa ya ce koma kai sallah, ba sallah kai ba. Sai da aka yi haka sau uku, annabi ya sake ce mai koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya ce wallahi na ƙura a dakan iya sallah ta shikenan na yi, in dai ban iya ba ne kawai ya ma aikin Allah koya mu. To baka iya ba, abin da kake yi ba sallah ba ne. Ya koya masa yadda ake sallah. Sallah dole ne ba makawa sai an cika mata ruku'inta. Cika ruku'i shine ai ruku'i yadda bayan mutum zai miƙe kuma hannayensa su dafa gwiwoyinsa gwargwadon yadda zai ce subhana rabbiyal azim sau uku. Wani kana yin haka yadda ka san masu exercise. Eh, yan agaji kun san exercise. Ana yin ruku'u kafin ka kai an dago. To ni wanda ba yayi buɗe baki cika cikin shi da yawa, ana irin wannan tsalle-tsallen dan ba sallah ba ne, tsalle-tsalle ake. Eh, zai yi amai ko ba zai yi ba? Kuma da yake mu ƴan cin banza ne, ga wani ɗan uwa ya ce irin waɗannan masallacin sun fi tara fasinjoji, haka ne. To dama kai tsammaninka su rasa fasinja? Wai da wuta da aljanna ina ta fi tara fasinja ne? Wuta. Jama'a, duk inda kaga an fi yawa zaka ga na banzan ne. An gane? Duk inda ka ji Allah ya ce mafi yawa, to sai ka ji ba daɗi. Walakin aktharan nasi wa aktharuhum fasiquna wa in tuti akthara man fil ardi wa ma aktharun nasi walau harasa bi mu'minina. Duk inda ka ji an ce akthara, to halaka ne. Saboda haka shi dama inganci abin da Allah yake nema ba yawan ba ne, ba wai quantity Allah yake nema ba, a quality. Za a ce da Annabi Adamu ranar tashi kiyama, je ka ware wa wuta kasonta daga 'ya'yanka. Ce to ya Allah, nawa ne kasan wuta din a 'ya'yana dan in san yadda zan ware? Ce a kowane mutum 1000 ka cire mutum 999. Kaga kuna mamaki ne, haka hadisin ya ce kuma ya inganta. A kowane mutum 1000 mutum ɗaya ne za shi aljanna, 999 wuta za su. Kar kuma wani ya ce ayya, ashe mu mun makara, bari ma mu ci gaba da tsiyar mu kawai.
Kai, to a nan kai makanka hukunci. Domin da sahabbai suka ji yadda kuka nuna damuwa ɗin nan, haka suka nuna damuwa. Sai ce, ku kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku. Ba wai iya mu mutane ba kaɗai, tun daga zamanin Annabi Adamu har tashin duniya, har da su Yajuju wa Majuju duka a ciki, wanda su sun ninka mutane su ba iyaka. Sannan kuma a cikin 'yan gidan aljanna, duka wanda za su shiga aljanna daga farkon duniya zuwa ƙarshen ta, al'umma ta ita ce za ta ɗauki 2 bisa ukun 'yan gidan aljanna. Yanzu wannan zai samu ma mu ɗan farfaɗe mu sa rai? To sai kuma mu ɗan ƙara da himma da ƙwazo da ƙoƙari. Allah ya taya mana. Na'am, yalla bai.
Lokacin sallar azhar. Tun da nake ban taɓa ganin sallah.
To, natsuwa.
Da aka idan sai da ne tambaya, sai ya ce ai karatun ana tariyo shi. Misali, kamar kul huwallahu. Kul huwallahu. Kawai kallo kul huwallahu a ranka. Zuwa ƙarshen ta kawai za a ce.
Zuƙowa ake yi. Zumin ake yi kenan.
Kuma yana ɗaya daga cikin malaman da ake karrama shi a garin. Malam, ni dai da aka yi wannan sallah ne wannan, na ce to a ina aka kai? Ce ai wannan zurfin ilimi. Sai na ce to wannan zurfin ilimi. Sai na matsa gefe kawai na sake.
Kai sallarka Da kyau.
Na sake sallah. Wai sai ka sake sallah? Ce wallahi sai na sake sallah. Sai ce a wannan izalar na kake sai ce ai ta ma wuce. To amma irin wannan tarihin sallah, tarihin karatu.
Ai shi ne ka'idar da na bamu ɗazu, duk wani abu da wani zai kawo maka a matsayin addini, ya gaya maka ina ya samo shi. Abin da ake karɓan shi a miƙa wuya a sallama, wannan addini ne, kowaye ya zo da shi. An gane? Ya ce muku Allah ne ya ce ga ayar. Ibn Jarir al-Tabari, Ibn Kasir, Al-Qurtubi sun fassara ta a kaza a haka. Kagan ya kawo ayar, kar kuma ya baka fassarar shi. A ya bada fassarar magabata. An gane jama'a? Ko ya ce maka hadisi ne, in hadisi ne aiki biyu ne akan ka, akan shi ko uku. Aiki na farko, tabbatar da ingancin hadisin. Aiki na biyu, ma'anar hadisin, yadda shi ya fahimci ma'anar, haka ma'anar take. Aiki na uku shine wane ne cikin magabata ya fahimce shi a wannan ma'anar kuma yayi aiki da shi a yadda yake aiki da shi. An gane? Duk abin da aka kawo maka ya zam kana da wannan sikelin da kake auna duk wani aiki da za a zo maka da shi a matsayin addini. Mun gane jama'a? Idan kai haka sai ka zauna lafiya. Shi kuma wanda ba akan daidai yake ba, ko a wace ƙungiya yake, a izala yake, ko a ɗariƙa yake, ko ma a ina yake, baya so a ce mishi ina ka samu. Duk wanda zaka ce mai a ina ka samo wannan, kagaran shi ya ɓaci, to bai da inda ya samo ne ba. Ƙarya ce kawai, ya so ya maka burin-burin ne kawai ya ja ka ya kai ka. Sai Allah ya sa kai ɗin da idanka kana gani tar. Kuma harkan addini ba wani rashin kunya a ciki. A'a, ka ce ne in bauta ma Allah da wannan, yanzu zan rataya bautar Allah na da abin da ka faɗa, a da shi nake fatan Allah ya min rahama ya sa na aljanna, ya min rahama ya tsare ni daga shiga wuta. To yanzu ni in tambaye a ina aka samo, ba ni da iko? An gane? Abin da yake da alaka da makomata, a to ba gaskiya ake so ba kenan. An gane? Duk inda za a ce wai sai dai ka ji kawai kai da'a, ka ji kawai ka bi, ka zama a gaban shehi kamar gawa ce a wurin mai mata wanka.
To shi shehin shine mai wankan, kai kuma kai ne gawar. An gina daidai a nan? Ba gina daidai ba. Kuma kowaye, ni ban ce sai wata ɗariƙa ba, har izalan in aka samu ɗan izala yayi wannan, to kar a bi shi. Me yasa nake faɗan wannan? Wasu kan fake da wannan ne su yi amfani da ƙungiyanci don su hana mutane fahimtar gaskiya. Kuma duk wani ɗan izalan da shi zai yi wannan, to ƙarya yake ma, shi ba ɗan izalan ba ne wallahi. Ba na haufi. Duk wani ɗan izala ba zai maka wannan ba. In kuma yayi wannan, to aje shi da shi da izalarsa. In kuma ɗan ɗariƙa ya saba ma wannan yayi daidai, to madalla da shi a nan wurin. Ana tare. An gane jama'a? Wannan shine addini. Ba aiko mu dole sai mun yi izala ba, ba aiko wani dole sai yayi ɗariƙa ba. Wani yanayi ne na rayuwa yasa aka tafi a haka. To amma kar wannan ɗin ya hana mu fahimtar gaskiya. Gaskiya idan ta zo a saurare ta, idan kuma ta tabbata to a karɓe ta. Allah ya dacar da mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.